الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. Na san akwai baƙi da yawa da suka zo tun jiya suna ta kawo ziyara a nan daga jihohi daban-daban na Najeriya, wasu ma har daga ƙasashen waje. Sun zo su gaisa da malam, su masa fatan alheri, yi masa addu'a. To waɗansu sun samu damar ganin sa tun shekaran jiya, wasu kuma jiya. Wasu sun zo jiya bayan ya riga ya shiga, muka ce su yi haƙuri su zo yau. Insha Allah in lokacin sallah ne za su same shi. Na ganin kamar da yawa kuma sun zo da wasu kuma dama suka ce sai yau za su zo su yi sallar juma'a a nan domin su samu damar ganin shi. Saboda haka ina ba su haƙuri, amma dai insha Allah ina kyautata zaton cewa zai fito ya sallah da shi. Kun san jarabawa ce ta rashin lafiya, kuma yana buƙatar hutu. Dole ne mu fahimci wannan, tunda mutum ba itace ba ne. Dole yana buƙatar hutu daga lokaci zuwa lokaci. Kuma kun san abubuwan da suke ta faruwa. A matsi ko ta ina, hari ta can, hari ta can.
Na'am.
Ga kuma aikin gona da ya je ya ta yi, duk abu ya haɗu ya masa yawa. Saboda gaskiya yana buƙatar hutu. Kuma da yawa su ma da shawarar cewa ma Allah sa tafiyar nan da zai yi je ma ya ɗan huta sosai sannan ya dawo. In ya zo ya dawo da cikakken ƙarfinsa, a ci gaba da da'awa. Wai ta daman da'awa ta ƙunshi wannan matsala ta ibtila'i. Ba zai yiwu a ce kana Allah zuwa ga musulunci da addini da gaskiya sannan kuma ka zauna lafiya da mutane ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Ba ka yi zama lafiya da mutane. Wai yawancin mutane ba su son masu nasiha. Don haka za ka samu cewa mai da'awa yana da makiya da yawa, da yawa. Yasa akwai makiya a cikin masu karantarwa, akwai makiya a cikin 'yan siyasa, akwai makiya a cikin ma'aikatan gwamnati, akwai makiya a cikin gama garin mutane ma, jahilai waɗanda su ci addini ba, sai su ga gaba da shi.
Na'am.
Saboda haka ba mamaki ba ne wannan. Amma dai kawai ku roƙi Allah ya tabbatar da shi da mu duka kan gaskiya har zuwa kabari. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riko da gaskiya a wani zamani da zai zo nan gaba, kamar ya riko ne da garwashin wuta. Garwashin wuta kuma kun san zafi ne gare shi, ba kowa ne zai riƙe ba. In ka riƙe za ka sa zafi ma zai sa ka saki. To amma in ka haƙura, zafin lahira ya fi na duniya. Ka haƙura a kan zafin duniyar don ka samu mai ni'imar lahira. Mun fahimta ko? Saboda haka a ci gaba da yawa addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Kuma tafiyar da zai yi, ya je lafiya, ya dawo lafiya. Kuma a kun san cewa ba wani abu da yake warware matsala ta rayuwa kamar addu'a, babu ita. Shi ne ma ke cewa ba dan addu'o'in mu ba da bai damu da mu ba. Saboda haka addu'a ita ce gaba. Saboda haka waɗanda suka zo da yawa daga wurare da yawa, na da ba su haƙuri. Insha Allah suke da haƙuri, kila bayan sallah za su samu su gaisa da shi. Amma sai a kada a ɗauka cewa zai tsaya ya doguwar magana ko ya dogon jawabi saboda abin da yake ciki na rashin jin daɗi. An fahimta ko? Saboda haka sai mu fahimci wannan. Akwai wannan huɗubar za mu yi ta yau kamar tsokaci ne, ko mu ce kamar ta'aliki ne akan wani tsokacin da malam ya yi a nan shekaran jiya ko kuma kwanaki 3 da suka wuce.
Na'am.
A nan wurin game da A wannan microphone ɗin da muke amfani da shi, sai wani mara tsoron Allah ya zo ya yanke guda ɗaya tafi shi, ya yanke da ya tafi shi, ya ɗauka tafi shi. Wannan mic yanzu a kasuwar 10,000 ne. Ya yanke kawai tafi shi, ba ya kuma zai sai da shi ko 1,000 ko 500 ma ba ruwan shi. Kuma kayan Allah, kayan masallaci. Me ya kawo haka? Rashin tarbiyya. Yasa yau a wannan darasi na ko kuma ce huɗuba tamu za ta magana ne kan tarbiyya.
Na'am.
Ɓarɓarewar tarbiyya shine dalilin halin da muke ciki a yau. Shine unwani, shine taken wannan huɗuba. Taɓarɓarewar tarbiyya ita ce ummul aba'isin halin da muke ciki a yau na lalacewar lamura baki ɗaya a siyasance, a zamantakayya da kuma tsaro. Duk wani abu da ya kawo su, me ya kawo? Tarbiyya, ba tarbiyya. An yi watsi da tarbiyya. A tarbiyya shi ne babban haƙƙin da ‘ya'ya suke da shi a kan iyayensu. Shi ne mafi girma. Akwai haƙƙin ciyarwa, akwai haƙƙin tufatarwa, akwai haƙƙin samar da wajen zama ga ‘ya'ya, amma wanne ne ya fi kowanne? Addini. Tarbiyya ta addini ita tafi kowace muhimmanci, ita ce babbar haƙƙi wanda kuma ita aka tozartar yanzu. An tozartar da haƙƙin tarbiyya na yara ƙanana. Shi yasa sai ga yara sun tashi ba tarbiyya. Yanzu kacokan ma ɗauki tarbiyyar ma an sa a hannu, ba iyaye mata ba, an sa a hannun waya. Yanzu wayoyin nan su suke tarbiyyantar da yara. Kashi 90% na abubuwan da yaran suke yi daga waya suke samu. Manya-manyan wayoyin nan da yake yara, yawanci yara sun mallaka. Suna yin sata don su mallaki wannan waya. Saci kuɗin iyayensu, saci kuɗin waɗansu mutane don su mallaki wannan waya. Sai ga yaro ƙarami yana da wayar da babansa ma ba zai iya mallaka ba. Saboda me? Saboda abubuwan da suke samu a wurin suke gani ba a gina su dama bisa tarbiyyar cewa akwai abubuwan da bai kamata ma su gani a ciki.
Yanzu an bar tarbiyya ga waya. A ciki ne yaro zai iya ɓuya ko ya je wani waje cikin abokansa ya buɗe abubuwan da bai kamata ya gansu ba, kuma ya ta gani. Saboda haka sai sha'awa abubuwa na duniya da rayuwa su shiga zuciyarsa. Ya zama abin da yake fata ya samu sai ya rayuwar duniya. Wannan kuma laifin iyaye ne. Laifin iyaye ne. Muna da mas'uliya a matsayinmu na iyaye mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu kan addinin musulunci yadda sahabbai da annabawa suka tarbiyyantar da 'ya'yansu. Yadda suka tarbiyyantar su ba irin yadda muka ɗauki yara haka suke ba. Su sahabbai, kai mu ɗauka tun daga kan annabawa. Me Annabi Lukman ya ce wa ɗansa? Ya bunayya, la tushrik billah, inna shirk la zulmun azim. Tun yana ƙarami fa, yaron bai balaga ba, Annabi Lukman ya jawo shi jiki ya ce masa, ya kai ɗana, babban abin da zan fara gargaɗinka da shi shine kada ka yi wa Allah shirka, kada ka yi wa Allah tarayya cikin komai. Kenan me fara koyar masa? Tauhidi. Tauhidi shine farkon abin da ya kamata kowane iyaye, kowane uba ko uwa su koyar da 'ya'yansu. Aƙida ingantacciya ita ce tauhidi. Shi yasa Annabi kuma ne ce wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ya kai ɗan ɗana, kada ka yi wa Allah shirka. Inna shirk la zulmun azim, ka sani shirka fa shine babban zalunci ne, ba zalunci da ya kai shi. Kuma a can ƙarshe me ya ce masa? Yace idan kana yin wannan wa'azi, fasbir ala ma asabaka. Kai haƙuri akan abin da zai same ka a madadin me biyayyanka ga Allah da aƙidarka ta tauhidi. Domin duk wanda yake da aƙida ta tauhidi ingantacciya, to zai samu Ƙwazzaba da ƙiyayya da gaba daga mutane. Saboda yawancin mutane ba su son a bauta Allah shi kaɗai, ba sa girmama Allah shi kaɗai, suna haɗa su da waɗansu. Shi yasa wajibi ne gare mu mu bi wannan tafarki na annabawa. Abin da ya kamata farko farko mu koyar da 'ya'yanmu na farko shine mai aƙida ingantacciya, tauhidi. Tauhidi shine na farko da ya kamata mu koyar da 'ya'yanmu. Shi yasa ma malaman tarbiyya suke cewa idan ma za ka yi aure, wajibi ne ka saman ma 'ya'yanka mace ta gari don tarbiyyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana aure saboda abubuwa guda huɗu. Ana aure saboda kyawu, ana aure saboda kuɗi, dukiya, ana aure saboda nasaba, ana aure kuma saboda addini. Wani abubuwa guda huɗu su ne mutane suke lura da su su yi aure. Amma me manzo Allah ya ce? Ya ce alaika bi zati din. Ni ina maka umurni ka nemi wadda take da addini ka aura, ba waɗannan abubuwa na duniya ba, domin da nasaba da kuɗin da kyan duk suna gushewa. Amma me ba gushewa? Imani. Imani shine zai kai mutum har aljanna. Duk waɗannan abubuwan zaka bar su a duniya. In kyau ne, wata za ta zama bakin a jikinta. In nasaba ne, za su tafi, fitan sunansu ma ba za a ji ba. In dukiya ce, shi ma zai tafi, ita ma za ta tafi. Amma me zai zauna? Imani, aƙida. Saboda farko abin da ya wajaba kowane uba, dukkan iyaye su koyarwa ‘ya'yansu na farko shine addini. Shine mai tauhidi. A addinin ma tauhidi, domin tauhidi shine na farko. Shi yasa a fi son yaronka, ɗanka ya fara karatun Qur'ani. Ya fara da karatun Qur'ani, saboda Qur'ani shine littafin da fi kowanne girma, shine maganar Allah, shine umarni da yake cikinsa da hukunce-hukunce da kuma tauhidi. Domin kashi 1/3 na Qur'ani gaba ɗaya yana magana ne kan tauhidi. A fara koyar da shi tauhidi, maimakon a je a koyar da shi waɗansu abubuwa ko ya je koya waɗansu abubuwa da kansa waɗanda za su ɓata masa ƙwaƙwalwa da tunani. Farko farko abin da ya kamata, abin da sahabbai, abin da annabawa suka yi shine suka koyar wa 'ya'yansu tauhidi, aqida ingantacciya. Kamar yadda mai lahallar yake cewa awwalu ma yajibu 'alal mukallaf tashihu imanihi. Farko abin da ya wajaba kan mukallafi shine inganta imaninsa. To kafin ɗanka ya girma, wajibi ne ka koya masa tauhidi tun daga farkon, kafin ma ya zo duniya ka sa masa uwa ta gari. Uwa ta gari ko in ta zo zai tashi a gabanta ne, saboda yawancin lokaci ‘ya'ya suna tare da iyayensu mata ne. Shi yasa aka ce ka samu masa uwa ta gari. Don ka samu uwa ba ta gari ba, to za ka samu matsala cikin ‘ya'yanka, cikin tarbiyyarsu. To duk an haife shi, me aka ce ka yi don Allah maka muhimmancin tauhidi? Sai aka ce ka yi kiran sallah a kunnensa. Kada ji.
Tauhidi. Aka ce in aka haifi ɗanka, abin da ya kamata ya fara shiga kunnensa shine kiran sallah. Me ya cikin kiran sallah? Tauhidi. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, har zuwa ƙarshe. Tauhidi. Saboda me? Abin da ya fara shiga kunnensa ya zama tauhidi, kada ta Allah. An gane ko? Haka idan za ka kai shi makaranta, kar ka fara tunanin wai kawai za ka kai shi irin wani nazari wanda za a je a riƙa koya masa wasa ko wani abu. Ka fara kai shi islamiyya wanda za a fara koya masa karatun Qur'ani. Daga ya fara iya magana, kalmomin da su fara sani zai kamata fara sani, ka riƙa furtawa, iyaye su riƙa furtawa, ya'ya suna ji, shine sunan Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. Suna iya ce masa ma ka ce Allah, ka ce la ilaha illallah, don ya koya ya tashi da wannan, ya tashi da sanin Allah da girmama Allah da kaɗaita Allah. Idan ya kai wannan marhala, ya kai shekara 7, ya kai shekara 7, kafin ya kai wannan shekaru 7 ma, in dai har kana ganin za ka iya ba shi nutsuwa, za ka iya wato sa shi ya riƙa nutsuwa a masallaci, ka riƙa ɗauko shi kuna ɗan zuwa masallaci. Amma kusa da shi, kar ka tura shi ka ce je ka masallaci. Da wasu iyaye abin da suke kenan, su ce je ka masallaci. Kuma idan yaro ya dame su da wasa a gida ko ya dame su da surutu, su ce kai je ka masallaci. A ba haka ake nufi ba. Yaro ana so ya je masallaci don ya koyi addini, kuma wanda zai koya masa addini shine babansa ko wani wansa. Ka ɗauke shi ka tafi da shi masallaci, yana kusa da kai, yana yin sallah, in yayi wani abu da ba daidai ba ka gyara masa, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake gyarawa Abdullahi bin Abbas sallah, ko ya ɗora hannunsa, ya zauna, ya tsaya hannunsa na da hagu, ya dawo da shi na dama. To haka kai ma idan ka gane misali ya tsaya, ya miƙe, ya riƙe, bai riƙe hannunsa ba, ka ɗora hannunsa. In bai gyara kafansa ba, ka gyara masa kafansa. Da haka zaka sai ya koyi sallah, ya koyi zuwa sallah. Saboda haka daga lokacin da sallah ta zama wajibi a kansa, ba zai masa wahala ba. In ya kai shekara 7 kuma, to lokacin da zaka riƙa ba shi umarnin yin sallah. Lokacin da zaka ba shi umarni ya riƙa yin sallah. Amma kafin kai shekara 7, zaka riƙa lallashin sa ya zo masallaci. Ka riƙa lallashin sa ya zo masallaci, kuma na san duk yara suna son zuwa masallaci da iyayensu. In kuma kai ba ka samu damar zuwa, ka samu wani wanshi wanda zai riƙa zama kusa da shi, ta yadda ba zai je yana wasa yana tashwish a cikin masallaci ba. Bayan ya kai wannan shekarun 7, kana umurtarsa da yin sallah, kamar yadda manzo Allah ya ce, "Murru auladakum bis salati wa hum abna'u 70." To sai ya shekara 10 kuma sai ka ce wadribuhum. Idan ka ce mishi je masallaci ko ya je sallah bai ba, wannan ya halitta ka ɗan buge shi. Kuma bugun ma ba wai bugun da zai je kalagarta shi ba. Kar ka buge shi a fuska, kar ka buge shi a kayi, kar ka buge shi a ƙirji ko wani waje inda dai zai ragarta shi. An gane ko? To haka ya kamata a yi tarbiyyar yara. Sannan sai ka shigar da shi makarantar islamiyya inda zai je koyi addini. Kuma ka zama kana zaɓe cikin makarantar da za ka shigar da ɗanka. Kar ka je kawai kowace makarantar islamiyya ta unguwar ka ce za ka shigar da shi. A'a. Don za ka iya zuwa ka je ka shigar da shi cikin makarantar 'yan bidi'a ko 'yan shi'a, su lalata maka tunanin 'ya'yanka, su lalata musu aƙidansu. Haka dole ne ka yi zaɓe, ka tsaya ka tantance wace makaranta ya kamata ga ɗanka, ka kai shi. Sannan kuma kullum ya zamanto cewa bayan ya je ya dawo, daga lokaci zuwa lokaci kana tuntuɓarsa, kana kwaɓansa, ka ji me ya koya, me ya sani. Don ka san abin da ake koya masa a makaranta, kuma ka san abin da in ya ɓata ko ya zama bai fahimta sosai ba, kai ka fahimtar da shi a matsayinka na mahaifi. Wannan fa duk haƙƙi ne na iyaye, wanda yake da yawa daga cikin iyaye ba sa yi. An fahimta ko? Bayan ya koyi Qur'ani a Islamiyya kenan, ya koyi Qur'ani, dole ne a haɗa mishi da sunna. Akwai da shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai shi makarantar da ake koyar da Qur'ani da hadisan manzon Allah. Kada kai shi makarantar da ake koyar da waƙoƙi. Don da yawa daga cikin Islamiyoyi za ga waƙoƙi ne kawai suka sa a gaba. Wasu wuraren ma har da kaɗe-kaɗe. Wal iyazu billah. Abu na biyu da ya kamata ka koyar da shi shine mai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda dukkan hukunce-hukunce na addini gaba ki suna cikin abubuwa guda biyun nan ne. Wanne da wanne?
Qur'ani da hadisi. Shine ma manzo Allah ke cewa taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan. Na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuka yi riko da su za ku taɓa ɓata ba a bayana. Su ne me? Alkitab was sunna, shine Qur'ani da hadisai. An fahimta ko? Sannan abu na gaba da ya kamata a koya a 'yanmu shine tarihi da sira ta annabawa da sabon manzo Allah. Ba tarihi da sira ta jaruman filafilai ba, ko jaruman ko mawaƙa ba, ko jaruman 'yan ƙwallo ba. Don yanzu yance abin da 'ya'yanmu suka sani kenan. Yanzu yaro za ga ya san 'yan ƙwallo daban-daban sun kai 20, sunayensu da garinsu da inda aka haife su da ran da aka haife su da nan suka fara ƙwallo. Duk sun sani. Har sun san position da suke zama a ƙwallo ɗin. Su waye su Ronaldo da su Messi ko da sauransu, irin wayannan ma arnan duniya. Ka kuma mawaƙa za ka ce sun san mawaƙa, mawaƙan ko na nan Najeriya da ko na wasu ƙasashe na Turawa, sun san sunayensu, sun san waƙoƙinsu, sun san abubuwan da suke, sun san rayuwarsu, kuma waɗannan abubuwan suna sa sha'awa cikin zukatan yara. Don saboda me? Su shi suka sani. Wani abubuwan, wayannan mutane kuma, ko mu ce wanda suka ɗauke su manya-manyan mutane, ba abin da suke kawai abin da son duniya da zaman duniya. Sai ga yaro shi ya tashi in ya san wannan, ba abin da yake tunani sai ya zai zama kamar ɗan ƙwallo ne, ya zai zama kamar mawaƙi ne, ya zai zama kamar jarumi ne na Kannywood ko na Bollywood ko na Hollywood. Duk tunanin su kenan. Saboda me? Ba san jaruman musulunci ba, ba san jarumai na Allah ba, annabawan Allah ba san su ba, ba san tarihin su ba, ba san tarihin Annabi Adam ba, kakanmu, ba san na Annabi Ibrahim ba, ba san na Annabi Musa ba, na Isa ba, ba san na manzan Allah ba sani ba. Balantana na sahabbai su sai na Abubakar, su sai na Umar, Usman, Ali da sauran da suka biyo baya na tabi'ai da manyan manyan malamai, su Imam Malik, su Imam Ahmad bin Hanbal, su Imam Shafi, su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, duk wayannan manya-manyan malaman addinin musulunci ba san su ba, ba san tarihin su ba. Abin da suka sani kawai shi ne tarihin su wannan jaruman filafilai da jaruman ƙwallo, fasikan mutane wanda suke ɓata tarbiyyar al'umma, su suka sani, kuma su suke burge su. Me yasa? Saboda inda an tusa musu tarihi, sun san tarihin irin gwagwarmaya da irin nagarta na annabawa da sahabbai da magabata na ƙwarai, da ba su yi sha'awar waɗannan mutanen ba ma, za su gan su ƙazanta ne ma. Amma saboda ba su sani ba, ba a yi tarbiyyantar da su kan wannan ba, sai aka tarbiyyantar da su kan aka bar su kara zube, suna tarbiyyantar da kansu da kansu ta hanyar wayoyi. Shi yasa muka samu kaskanci a rayuwarmu gaba ɗaya. Muna cikin musiba iri-iri, daga sace-sace, sai fashe-fashe, sai kashe-kashe, sai zinace-zinace, sai ga sunan. Abin ya zama mana musiba, mun rasa yadda za mu yi. Saboda mai ba tarbiyya. Su magabata ba haka suka tarbiyyantar da yaransu ba. Duk dai yadda muka faɗa ga yadda Annabi Lukman ya fara abin da ya fara koyar da ɗansa, cewa ya san tauhidi. Kada ya haɗa Allah da wani. Kada ya haɗa Allah da wani. Muka duba a kissosin sahabbai, ga sunan da yawa, su Sayyidina Abubakar, su na Umar, da waɗanda suka biyo baya, wanda manzon Allah ya musu tarbiyya, tarbiyya ta addinin musulunci, suka tashi cikin son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da son addini, suka yi yaƙi, suka kare wannan addini, suka har ya zo mana da ƙarfinsu, da dukiyarsu, da rayukansu. Me yasa suka haka? Tarbiyya da suka samu ta aƙida ingantacciya, da su da 'ya'yansu, su Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, duk waɗannan suna nan, waɗansu sun ƙware a hadisi, waɗansu sun ƙware a Ƙur'ani. Tarbiyya suka samu ta addinin musulunci. Ba a bar su kara zube su je su yi sharholiya ba, ba a bar su ba.
Bari ba ku ɗauki kissa ta wadda Qur'ani ma ta zo da, Qur'ani ya zo da wannan kissar. Kissa ce ko mu ce sira ce ta abin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Kowa ya san wannan kissa Qur'ani, wanda Qur'ani ya zo da wannan kissa a taƙaice, a gajarce, a cikin wannan aya wanda Allah ke cewa falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur ma za tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Wannan aya, kissar da ke bayanta ko kuma abin da take bayani akai shine baban annabawa Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi mafarki. Wannan aya gaba tana son babban darasin da ya kamata mu koya a wurin ta kafin mu ba da wannan sira ita ce shine tarbiyyar da shi ɗansa ya samu daga wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi mafarki, kusa kuma mafarki annabawa gaskiya ne. A cikin mafarki ana ba shi umarni cewa ya yanka ɗansa. Ya yanka ɗansa. Ɗansa ba lokacin shi ɗan Annabi Ibrahim wani lokacin shi kaɗai ne. Bai da wasu yaya, shi kaɗai ne a lokacin. Annabi Ismail alayhi salam shi kaɗai ne. Ku duba da ku ga yadda uba yake son ɗa, kuma ɗan in yi zama shi kaɗai ne, kun san fi kowanne son ɗa a wannan lokacin. Ta ma sai, eh? Bai haife shi da wuri ba, sai a jan ƙarshe ƙarshe wanda Saratu ta haifa masa. Amma me da yake umarni ne na Allah, shi Annabi Ibrahim ya san umarni ne aka bashi cewa je dan yanka wannan ɗan nasa da yake so, shi ma kamar jarrabawa ce gare shi a ga ko zai aikata ko ba zai aikata ba, zai bar soyayyen da yake wa ɗansa ya gallabe shi, ko kuma zai bar ɗa'a ga Allah ya galabi soyayya. Jarrabawa ce. Domin waɗanda suka fi samun jarrabawa dama a bani Adama su ne annabawa. Fal'amsal, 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 daga su sai waɗanda suke biye da su wajen tsoron Allah. Saka ka jarrabe shi aka ce je wannan ɗansa ɗin nan ɗan ƙarami wanda shi kaɗai ne, kuma a ƙarshen rayuwa ba ya tsammanin samu ma ya zo ya samu, aka ce je yanka shi. Shikenan, nan wurin Allah ne zai bi. Sai je ya ce wa shi Ibrahim ɗin ya je ya samu mahaifiyarsa ta ba shi wuƙa da igiya. Eh? Ismail kai. Shi Annabi Ibrahim ya ce wa Annabi Ismail alaihi salam cewa ya je ya karɓo wuƙa da igiya a wajen mamansa, za su tafi daji. Shikenan, shi bai san abin da, bai san dalili ba. Uwar ma ba ta san dalili ba. Aka ba shi wuƙa, ta ba shi wuƙa, ta ba shi igiya. Sai shaiɗan sai ya shigar mutum. Kusan shaiɗanu suna tashakkuli. Sai ya shiga ɗan Adam. Ya shiga ɗan Adam, sai je sai ya samu shi, ya samu ita uwar Annabi Ismail, mahaifiyarsa, Saratu ko? Ya ce mata, ce ke, kin san dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya ce ku ba shi wuƙa da igiya? Ta ce, za su je su yi mana itace mana. Za su je su yi mana itace haka a daji su kawo. Sai ce, a haka ba ne. Ki sani ba. Ba itace ne, zai je yanka shi ne. Wai ya ce, wai yana zaton cewa Ubangijinsa Allah kenan ya ce yanka shi. Ya zu'umu, yana ganin kama, wato yana zato, yana rayawa cewa Allah, wato yana ganin kamar shi mafarkin da yin nan kamar mafarki ne kurum. Sai ce, ai ba haka ba ne, ai yana rayawa cewa Allah ya ce masa ya bashi umarni je yanka ɗansa ne. Shi ne sai mahaifiyar ta ce, ah, to in dai Allah ne ya bashi umarni yanka ɗansa, Ai dole ya bi umarnin Allah. Shaiɗan bai nasara ba a nan ko? Sai ke kusan shaiɗan baya gajiya. Shi yasa duk abin da kake addu'a, kar ka daddara da makircin shaiɗan. Karka ce kawai ka zai daga shaiɗan. Shaiɗan ba a rabu tsira da shaiɗan da aka mutu. Shikenan sai ya tashi sai ya je wajen ɗan. Shi shaiɗan ne. Ya je same shi ya ce, na ji an ce, na ga kun fita da mamanka, ina za ku je? Sai ce masa, za mu je itace na nan, abin nan, samo itace a daji, a bakin gari. Sai ce, ai ba itace ne za ku je ku yi ba. Shi mahaifinka wai yana zaton cewa Ubangijinsa Allah ya umarce shi da yanka ka ne. Sai ce, haka ne? Ya ce, ita, to in dai har Allah mahalicci ne ya rubuce shi ya yi wannan, ai tilas ya bi umarnin Allah. Sai ma sai, a nan ma sai me? Bai nasara ba. Amma duk da haka bai daddara ba fa. Bai daddara ba, sai ya tafi mai wajen uban. Annabi Ibrahim. Sai ya same shi ya ce, a cikin sifar mutum ba, ko sai suna tashakkul. Da aljanu da mala'iku suna tashakkuli, su juya su zama ko mutum ko wani wata dabba haka. Ya same shi ya ce, na ji labarin cewa kana son ka je ka yanka ɗanka. Wannan ɗanka nan fa shi kaɗai ne fa a wurinka fa. Shi kaɗai ne a wurinka, ba ka tausaya masa ba? Sai ya ce masa, tafi la'ananne, ya gane shaiɗan ne. Tafi la'ananne, tun banza, ya kore shi. Shikenan, Annabi Ibrahim suka tafi da ɗansa. Ya gaya wa ɗansa ga abin da zai yi da shi. Shine wannan ayar da take cewa, me take cewa? Kala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara, me ra'ayinka? Ya faɗa masa ya ce, ni fa an hore ni ne fa, kaga wukan nan da min da ɗauko, da ka ɗauko kawo min, an hore ni in je in yanka ka ne. Ubangiji na ne ya hore ni in yanka ka. Me ka gani? Me ya ce masa? Amsan da ya bashi. Kala, if'al ma tu'mar. Ya abat, if'al ma tu'mar. Ya ce, ka aikata abin da ka so, abin da aka umarce ka. Ya mahaifina, ka aikata abin da aka umarce ka. Me yasa ya yi wannan? Saboda tauhidin da ke zuciyarsa, ya san cewa, kuma lokacin shekaransa 13 ne, bai ma balaga ba. Shekaransa 13, ya ce, ya mahaifina, ka aikata abin da aka umarce ka. Za ka same ni cikin masu haƙuri. Za ka same ni cikin masu haƙuri. Ya ce kuma, idan za ka yanka ni, ka kimtsa ni ta yadda jini jikina ba zai fartsu ya shafe ka ba, ballanta ladana ta ragu. Faɗa mahaifinsa ya ce, kar ka bari jinin jikina ya fartsu ya same ka, don ba na son ladana ya ragu. Sa'an nan kuma ya ce mishi, in za ka yanka ni, ka kifa kaina ta ƙasa, kada ka ganni, ka ga idona tausayi ya kama ka, ka fasa yanka ta. Ku duba fa wannan yaron. Me yasa ya haka? Tauhidi, imani, umarni ne na Allah. Kuma Allah yana bin umarnin Allah wajibi ne, kuma in ka bi umarnin Allah shine tsiranka, tsiran kowane mutum. Bin umarnin Allah. Yace ka yanka ni, za ka same cikin mai haƙuri. Har ya ce in ka gama ma sutura na ka ɗauka ka bayar wa iyayena, wata, ka kai mata kayana. Shikenan sai Annabi Ibrahim ya je, ya ɗaure shi, ya kimtsa shi, ya ɗauko wuƙa zai yanka shi ne aka zo mishi da babban dabba. Aka ce, "Qad saddaqta ru'ya." Eh?
وفديناه بذبح عظيم.
Nim. Aka ce masa, "Qad saddaqta ru'ya, ka gaskata wannan mafarki da kai. Kai, ai maka umarni a mafarki kuma ka zo a aikace za ka yi. Saboda haka an tabbatar da cewa imanin ka cikakke ne da kai da yaron gaba ɗaya, saboda haka an fanshi wannan yankar, aka masa dabba." Shine kowace layya muke yin yanka mu ma ko? To ku duba wannan tarihi. Me yasa yaron nan ya zamanto cewa ya imani, bai ji tsoro ba, ya san umarni na Allah, saboda me? Ya san tauhidi.
An koya masa tauhidi tun yana yaro ƙarami. Ku duba ɗan shekara 13 amma ya san tauhidi, ya yi imani. Yanzu da wannan yanzu da girmansa da komai zai yarda da wannan. Mahaifinsa ta karantar da shi, mahaifinsa ya karantar da shi. An gane ko? Tun zai yana yaro ƙarami suna nuna masa waye Allah, girman Allah da buwayarsa, da wajibcin yi masa da'a, da wajibcin kada haɗa shi da wani. Duk wannan me ya kawo? Tarbiyya ta gari. Shi yasa aka ce tilas ne ka za ka farko abin da ka fara tarbiyyantar da 'ya'yanka su ne mai tauhidi. Domin ka koyar da shi tauhidi, ka raba shi da mafarauta 'yan bidi'a wanda su je su jawo shi su sa shi cikin shirka. Ka raba shi da mai kafirai, ka raba shi da mai 'yan filafilai da 'yan ƙwallo waɗanda ba abin da suka sani su duniya. Ya riga ya san Allah, ya san mahaliccin shi, ya san girmansa, ya san wajibcin biyayya ga Allah. An gane ko? A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma abin da yake fara koyar da matasa ko kuma yara shine tauhidi. Kamar yadda zuwa cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake cewa wa Mu'az cewa ya gulam, ya kai wannan yaro, inni u'allimuka kalimat, zan ilmantar da kai waɗansu kalmomi. Waɗanne kalmomin na tauhidi ne? Yace ihfazillah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokinsa, ya hafazka, zai kiyaye ka. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah ya masa da'a, Allah kuma zai kare shi daga dukkan sharri. Yace ihfazillah ya hafazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye dokokin Allah zaka same shi kowace kusa da kai. Sai ya ce masa mai wa idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah shi kaɗai. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi agaji kar ka nemi agun kowa sai Allah shi kaɗai. Shine ma'ana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. An gane ko? Manzo Allah ya koyar da shi haka. Tauhidi ya ce wa alam, ka sani anna an law ijtama'at al umma ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in kad katabahu Allahu lak. Ce ka sani ba kai Ma'azu cewa inda dukkan duniya, duk al'umma da aljanu da ɗan adam gaba ɗaya suka taru akan za su amfanar da kai da wani abu, ba su amfani ka da komai ba sabon da Allah ya rubuta ka samu. Tumasancinka ba zai samar maka ba, waƙoƙin da za ka yi ba zai samar maka ba, ba abin da zai samar maka da wani abu a duniya na amfani, komin girman mutum, komin sarautarsa, komin mulkinsa, bai sai tsira maka komai ba sai abin da Allah ya riga rubuta maka. Shine ma'anar wannan. Haka ne ya ce wa in ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alaik. Kuma ka sani ko da duk duniyan nan maza da mata, aljanu da ɗan adam suka taru akan za su cutar da kai da wani abu, ba su isa su cutar da kai ba sai abin da Allah ya riga ya kaddara maka. To wanda yake da wannan imani, za ku same shi da wata matsala? Shi yasa imani da kaddara babu abun da yake sa mutum ya samu kwanciyar hankali a rayuwarsa kamar imani da kaddara. Cewa duk abin da ya same ka Allah ne ya kaddara, abin da bai same ka ba Allah ne bai kaddara ba, khalas, ka huta. Amma in ka je kana tunanin da na yi kaza da kaza kaza, to akwai matsala. Shi ne manzo Allah da ƙarshe ce masa rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An riga an rubuta komai, kuma har tawadar ta bushe, ta bushe. Kana kaddara duk abin da ya same ka a duniyar nan Allah ya kaddara, duk abin da bai same ka Allah bai kaddara ba, khalas. An fahimta ko? Wannan me ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda muhimmancin tauhidi.
Yaro ya tashi cikin tauhidi da sanin Allah, da sanin girman Allah, da sanin cewa ba abin da zai same shi sai da Allah ya kaddara masa. In yaro ya tashi da wannan, rayuwar duniya zai samu ta cikin sauƙi, cikin sauƙi. Saboda ya san cewa duk abin da ya samu Allah ne, duk abin da ya rasa Allah ne. Ya san ba zai roki kowa ba sai Allah, ya san ba zai nemi agajin kowa ba sai Allah, ba zai bauta kowa ba sai Allah. Don haka aka halicce mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada kuma ita ce ka miƙa wuya ga Allah, kai da kaddararsa. An gane ko? To bayan an karantar da yaro tauhidi da hadisi, wato Qur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin annabawa, yana da muhimmanci mu koyar da su tarihin annabawa, kamar tarihin su ya annabi Luqman din, da annabi Luqman din da sauran annabawa da suka wuce. Sannan mu koyar da su sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da wannan addini, me ya tashi, an gane ko? Yaya ya zo da wannan da'awa, ya yake, wace irin waɗanne wahaloli suka shiga, waɗanne yaƙe-yaƙe suka yi da shi da sahabbansa har wani addini ya zauna ya samu wajen zama har ya zo gare mu. Dole ne mu koya ƴaƴanmu wannan, domin ta haka ne za mu sa girman manzon Allah cikin zukatansu da girman sahabbai. Amma yanzu ba fa irin wanda ƴan bidiya suke fa irin na shekara-shekara, a'a, ba maulidi muke magana ba, muna magana tarihi akwai da su koyaushe, don bawa na gari koyaushe na cikin tuna Allah, yana cikin tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba lokacin da zai ce wai sai lokaci kaza zai tuna da rayuwar manzon Allah da lokacin haihuwarsa. Wannan yan bidiya ne suke wannan. Saboda haka koyar da su, a koyar da mu koyar da ƴaƴanmu tarihi da rayuwa irin ta magabata, annabawa, sahabbai da magabata na ƙwarai wanda suka salafu salih, wanda suka gabace mu. Duk akwai tarihin su a rubuce, mutane kawai ba sa karantawa, amma akwai su a rubuce. Kuma wallahi in mutum ya karanta tarihin waɗannan mutane zai ga rayuwarsa ma ta canza, za ta canza, saboda waɗanda yake gani da daraja a zuciyarsa ya ɗauke su da wasu muhimmanci, zai ga cewa ashe ba su ba ne masu muhimmanci, ga masu muhimmanci na gaskiya su ne annabawa da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka wajibi ne mu koya mu wannan. Waɗannan matakai ne na tarbiyya wanda dole ne mu yi su, indai har muna son mu dawo da mutuncinmu, muna son mu dawo da ƙimar mu, muna son kuma mu gina al'umma ta gari wanda za ta zamanto ta wofinta daga waɗannan sharrori da suke kewaye da mu na sace-sace, na fyaɗe, na kaɗe-kaɗe, na bidiyoyi, na shirka, ga sunan har matsaloli na siyasa, matsaloli na tsaro duk sun mamaye mu. Sakamakon me? Mutane ba su da tarbiyya. Kuma musamman ma a Najeriya muna da matsala game da tarbiyya, muna da matsala. Muna da matsala ta Najeriya. Yanzu haka wani yake ban labari shekaran jiya, ya ce ya nemi visa na zuwa Saudiya daga can ƙasashen waje. Ya ce duk ƙasashen da suke Afirka, su Ghana, su Niger, su menene, daga sun je bayan kwana 2, kwana 3 sun samu visa. Amma shi da ya sa shi ɗan Najeriya ne, har yau bai samu visa ba. Saudiya sun kawo su tsauraran matakai na visa saboda mai ɗabi'un 'yan Najeriya ba tarbiyya, manyanmu da ƙanananmu. Kuma me yasa manyan yanzu ba su da tarbiyya? Saboda ba tare da su akan tarbiyyar ba. Saboda su ba sa tada yanzu akan wannan. Sai zan musiba. Kullum sai ga yaro yana police station, yana so ya karɓo ɗansa ya yi sata, ko ya karɓo ɗansa ya yi sata suka. Wace rayuwa ce haka nan? Ba irin waɗannan yara ne manzo Allah yake cewa zai alfahari da su fa. Ba irin su ba ne. Manzo Allah zai alfahari da yara na gari wanda aka tayar da su bisa tarbiyya, suka rungumi addini, suka yi musulunci. Su ne ake buƙata. Ba wai ana buƙatar wannan yuyuyu ba, wanda ba san kiman kowa ba sai mawaka, sai yan Kannywood, sai yan ƙwallo, su ne kawai wurin suke daraja, suke da kima. Ba irin su ake manzo Allah ke zai alfahari da su ba. Ya manzo Allah ma zai alfahari da fasikai? Hankali ma zai kama ba. Saboda haka ƴan wana, janibin tarbiyya ne ya kamata mu mai da hankali a kai. Mu bi waɗannan matakai waɗanda annabawa da sahabbai suka bi. Matakin farko, koyar da tauhidi. Mataki na biyu, koyar da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na uku, koyar da su tarihin magabata na ƙwarai daga annabawa zuwa sahabbai da sauransu. An gane ko?
Sannan ya so na gaba sai a yi magana yadda za a samar musu da ilimi na rayuwa, wannan da muke na boko ko sana'a ko wani abu. Amma mu yanzu abin da muka fi da muhimmanci shine ilimin sana'a da boko, ba mu fara muhimmanci akan ilimin addini. Alhali ilimin addini shine gaba. Don ka ba ɗanka ilimin addini ya ginu a kai, to waɗansu ilimomi za su zo masa da sauƙi, kuma a lokaci guda ba za su ɓata masa tunani ba. Amma matuƙar bai da ilimin addini, bai da wani asas ɗin, bai da wani tushen, shikenan daman bai da abin da zai ginu a kai. Abin da ya samu shine zai fara shiga zuciyarsa. Saboda haka ya kamata mu koma ga wannan. Ba za mu samu girman mu ya dawo da martaban mu, mu samu tsaro, mu samu zaman lafiya, mu samu kwanciyar hankali, mu samu tattalin arziki, mu rabu da waɗannan fasikai da suke jan mu a siyasance, sai mun yi tarbiyya a mu sun tashi. A duk wanda suke zaɓen waɗannan ba fasikai ba ne? Yan wasu suke ba za ka ɗauko mutum fasiki, kai mai addini ka ce ya ce ka zaɓe shi, ka bi shi. Kana da ni ba ka bi shi ba. Amma yan wasu fasikai fa za su bi shi. Shi yasa sai mu zama muna cikin musiba kullum. Wannan ya zo ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, in ya zo, in ya tafi shi kenan. Ya tafi shi kenan. Ba zai komai ba, sai ma zuwa mana yaki ma da musulunci. Amin, amin. Saboda haka wannan musulmi na jin saboda lokaci wannan dakata a nan. Sai dai akwai wani mai tambaya ko wani mai ɗan yawa, bismillah malam.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Malam, kamar yadda ka faɗi yadda ake tarbiyyantar da yara.
Yadda ake tarbiyyar da yara.
Suke tarbiyyantuwa a gidajensu.
Haka suke tashi a gidajensu.
Yanzu samu da suke ana saka tashoshi.
Yanzu samu da suke ana saka tashoshi.
Na fina-finan Kannywood.
Na filafilan Kannywood ko a gidajensu.
Sai suna ganin yadda suke rayuwa.
Yadda suke rayuwa.
Na ƙarya a fim ɗin.
A fim ɗin kamar haka ce rayuwa take.
Hukunta shi a zahiri.
Eh, haka suke yi. Kuma babbar musiba ma shine za ga ba ma sai ka sa talabijin a gidanka ba. Waya, duk abin da ake kama talabijin aka kama shi a waya, har ma fiye. Wasu abin da aka samu a cikin wayan nan da kuke gani ya fi abin da aka samu a talabijin ma. Ba haɗi ma. Saboda haka wayan nan dole ne zama to akwai control. Kada kawai ka bar ɗanka kawai saboda ka ce zamani ne ya kawo ko wani abu. Alhali ka ba shi ilimi na addini da zai san me mai kyau, me mara kyau a cikin wayar ba. Inda ka ba ce yana da tushen addini ma, ai shi ma ya sani daga ya ga abin da ba daidai ba zai iya wuce shi. Amma wanda bai sani addini ba fa, ya gani sai ya kalla. Kuma wannan sai ya zama tasiri a cikin rayuwarsa. Zai masa tasiri. Haka gaskiya ka ya kamata mutane su zamanto na malam. Alaikum salam wa rahmatullah. Amin.
Dangane da maganar tarbiyya ɗin, yana da kyau mutane su fahimci cewa
Eh. Yana da kyau mutane su fahimci cewa
tarbiyyar addini shine a kan gaba.
Tarbiyyar addini ita ce gaba.
Kuma shine yake gyara al'umma.
Kuma ita take gyara al'umma.
Idan ka dubi unguwannin da ake karantarwa yau da kullum.
In ka lura da unguwannin da ake karantarwa na yau da kullum.
Da kuma unguwannin da ba a karantarwa.
Da inda ba a karantarwa.
Za ka ga akwai bambanci.
Akwai bambanci. Akwai bambanci. Duk inda ake karantar da ana cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, a yi kaza, a bar kaza, wallahi za ka samu ɗabi'ar da tarbiyyar wani unguwar daban ce da unguwar da ba a wannan abun kwata-kwata. Suna zaune kamar tumaki, kamar dabbobi. Ba mai cewa a yi kaza, a bar kaza, ba mai cewa ƙala Allahu, ƙala Rasul. Aka samu unguwar da ake samun yawanci ɓarayi, ana samun yawancin yan sara suka, ana sa, eh? Duka. Duka. Yanzu ku duba wannan unguwar, alhamdulillah, saboda wannan karantar da ake yi, za ka samu ta sha bamban da sauran unguwanni. Kuma mutane da yawa, wallahi akwai wani ma da ya ce min shi yana Ghana ne ma, ya ce wallahi shi da yana da dama zai samu kacokan ya bar Ghana ma ya zo Najeriya don ya zauna a wannan unguwar. Ya ce ya san cewa wannan unguwar da ya zo, yayin da su tashi cikin nutsuwa, cikin addini, cikin sanin Allah da manzonsa. Suna da yawa irinsu. Saboda haka gaskiya karantarwa, al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar shine gaba. Na malam.
Malam, ba gama.
Eh, na bari zan zo kanka. Amin, amin.
Sakona na farko.
Na'am. Na'am.
Sakona na farko, ina isar da saƙon gaisuwa zuwa ga jagoran tauhidi Dr. Idris Abdulaziz.
Na'am.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Abu na biyu, ina so magana akan tarbiyyar nan. Wato yanzu malam, mawaƙa da suka shahara a duniya da kuma namu na Najeriya. Da irin 'yan Kannywood nan, yanzu mutane su ne suke ɗaukar su a matsayin cewa wai su ma tarbiyya suke koyarwa. Sai ka ga mutum ya sa drama a gabansa. Abu idan ya sa a gaba.
Sai ka ga yana zubar da hawaye, amma shi zubar da hawaye wannan.
Yanzu ta ya kani eh gaskiyanka ko wanda suke wai ai su ba haka suke cewa wai suna koyar da tarbiyya, suna koya mutane halaye na gari wai ta waɗannan hanyoyi, ta filafilai, ta drama, ta waƙoƙi. Ta za koya mutane abin da yake haramun, fasikanci ne, kace za koya musu tarbiyya ta wannan? Ai ba zai yiwu ba. Gaskiyarka na malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wannan akan maganar tarbiyyar ne.
Eh, kan maganar tarbiyya.
Majority mutanen wasu daga ciki suna fakewa akan talauci
Yawancin mutane suna fakewa da talauci
su hana 'ya'yansu wannan tarbiyya. Wai tunanin
Ko suna tunanin kacewa idan suka bi tarbiyyar addini ba su yi arziki ba komai.
Ba su da shi. Don haka tsayawa su ba 'ya'yansu tarbiyya kamar ba zai yi ba. Don abin da ya faru jiya a Kandahar jiya da daddare kisa ma aka yi, kuma rashin tarbiyyar ne kawo haka.
A Kandahar.
Yan sara suka yi wallahi 'yan sanda a unguwan kamar kace yayi. Unguwan wasu na fakewa akan kawai tunda su ba su da shi, talauci ya sa su masu gidan kenan ba za su tsaya su ba ma 'ya'yansu tarbiyya ba.
A to me yasa suka haife su? A mai sauƙi ne ai, inda har ba ka yi ba ɗanka tarbiyya kar ka haife shi. Ba amfani haifansa. Kuma baka da uzuri wajen Allah don kawai ka je ka ce wai kai talaka ne baka iya ba tarbiyya, ba ka iya ba ɗanka tarbiyya ba. Ba tilasta ka haife shi. Abin da ya zama haƙƙinka inda har ka haife shi to haƙƙinka ne ka ba shi tarbiyya. Wannan shine haƙƙi na farko, shine babba kuma a cikin duk haƙƙoƙi da ka sani na yara shine babba. Na kace ba ƙarasa ba.
Malam, kuma su ma karan kansu waɗanda suke koyar da ɓarna.
Waɗanda suke koyar da ɓarna.
Neman mata sai su ce suna neman mai tarbiyya.
Eh, a to ai kowa yana son nagari. Eh, kowa yana son nagari. Za ka cewa ƴaƴansu ma wasu daga cikin waɗannan za ga mutum fasiki ne a fili da fitar da shigarsa da komai, amma ba ya son matarsa ta fita ba hijabi. Ko ba haka ba? Amma kuma shi yana zuwa wajen matan banza. Ina sauke na malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Duk dai akan maganar tarbiyya.
Eh.
A gaskiya dole iyaye su sa ido a kan ‘ya'yansu, abokan da suke abokansu ko kuma ƙawaye mata. Duk wani lokaci za ka ga mutum na da tarbiyya ɗin, amma tasirin abokansu ko ƙawayensu mata ya fi ƙarfi akan iyaye.
Haka ne. Amma dai duk wanda za ka samu in kai bincika sai ka samu sakaci ne na shi mahaifin. Domin ya kamata mahaifi ya zama yana da control, yana da ƙiwama akan iyalinsa. Idan yana da ƙarfi a kan iyalinsa, ƙiwama akan iyalinsa, wanda yake shine ma babban abin da aka ɗora masa, ba ka samu mata suna tasiri a cikin gidanka ba. Za ka bari kawai don wata ta sai ta ɓata maka tarbiyyar yaranka gaba ɗaya, ran lahira wa za ta tambaya, kai za ta tambaya. Gane ko kowa da janibinsa, da su da ita da yaran duka haƙƙinka ne ka tabbatar cewa suna kan tarbiyya na addinin musulunci. Gane ko na malam ka zama na ƙarshe sai na lokaci na to ko biyu bari wancan ya fara tukun.
Na'am, ya malam.
Na'am.
Abin da ya shafi tarbiyyar nan da ake bayani.
Abin da ya shafi tarbiyya da ake bayani.
Yawwa. Majority in ka ga matasa wanda askin banza kai na an aski nan gefe an aski nan gefe.
Matasan da suke aski gefe gefe.
Zaka babu tauhidi tare da su.
Ina tauhidi kuwa?
Babu alamar ɗan islamiyya ne ko ya taɓa yin wani islamiyya ko.
Eh.
Za a gan shi kawai haka, su ne za ka ga majority su ko a filin maulidi za ka ga an
Su ne, to ai babu ba tarbiyya din. Eh, ba tarbiyya.
Yawancin su 'yan bid'a ne.
Eh, ba tarbiyya. Eh, ba tarbiyya. Tarbiyyan shine dama yake gyara mutum, ya gyara rayuwarsa. Amma tun da suna nan aski ma mutum da ba ta mai halar me ya ce kada ka aikata wani abu sai ka san hukuncin Allah ciki. Su wani askin da suke zuwa suna yi su gefe, su aske nan su gefe nan, su aske nan su bar nan, ai koyi suke da arna. Sun san hukuncin Allah ciki ne? Da sun nemi hukuncin Allah sani a ciki da ba su yi shi ba. Amma da ba koya musu cewa su girma hukuncin Allah ba tuntuni tun wajen tarbiyya. Shi sa ka suna haka. Malam ka zama na ƙarshe.
Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mafi yawan mutane iyaye ba su yarda da cewa neman iliminsu da neman 'ya'yansu farilla ne a kansu ba. Su suna ganin wasu wato neman duniya, sukan fifita neman duniya akan neman ilimin addini.
Eh, haka ne.
Babban matsalar da ya sa ba sa iya ma tarbiyya ma 'ya'yansu na addini.
Ina sun yi asara. Eh.
Su da islamiyya da kuma sa son abin da yake Addini da shu'um na addini, sai wace sai ɓangaren abin da ya shafi duniya kawai.
Addini.
Nan suka tura 'ya'yan saboda su ma ba su samu karatun addini ko ba ruwansu da Allah dan sun addini za ka ga masallaci an wasu Wani babban abin takaici. Wallahi za ga masallaci malami yana darasin addini ya sa littafin tauhidi. Wallahi za ga an wasu.
A sosai, kowane tashi ma.
Mutum huɗu ko biyar a masallaci. To wannan ma iyaye suna nuna cewa su addini ba damuwarsu ba ne.
Kwarai, to ai shine matsala, mun ce lama matsala ai ta iyaye ce duka, duk ta iyaye ce. Iyayen sun ga dama su tare yayansu akan addini, sun ga dama kuma su ba su su lalace. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، اعلموا أن الأسس التي تربي عليها أطفال الصحابة أولا الإعداد العقدي، وهذه أول وصية وصى بها لقمان رضي الله عنه ولده، قال عز شأنه: وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وقد وصى النبي صلى الله عليه وسلم بها أصحابه، ومن هذا ما أوصى به ابن عباس رضي الله عنهما قال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. وسار الصحابة الكرام رضي الله عنهم على هذا المنهاج، فكانوا يلقنون أولادهم عند ابتداء تحدثهم بكلمة التوحيد: لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أقول قولي هذا أستغفر الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أيها الإخوة، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، اعلموا أن لا حل لمشكلات الأمة السياسية والاقتصادية والاجتماعية على مستوى الأفراد والجماعات إلا إذا عادت من جديد لتلتمس الأسوة الحسنة عند أهلها. ومن أهلها؟ إنهم الأنبياء والمرسلون والصديقون والصالحون والعلماء العاملون والدعاة المخلصون. ويوم أن تصير الأجيال الحديثة على منهاج هؤلاء الكرام سنرى الأسرة المسلمة والفرد المسلم والمجتمع المسلم والدولة المسلمة. فهيا على سيرة هؤلاء الأبطال إن كنا نريد الله والدار الآخرة. إن أكبر مشكلة تعانيها الأمة الآن مشكلة ضياع حقوق الأبناء التربوية.
وذلك من جراء اهتمام الوالدين بالجانب الدنيوي من طعام وكساء ومسكن، والغفلة على الجانب الديني. وما على الآباء والأبناء إلا أن يرجعوا إلى سيرة السلف الصالح ليتعلموا منهم كيفية التربية الإسلامية وجوانبها وأسسها وأهدافها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام، يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا الصلاة يرحمكم الله.